Amma shi ɗa namiji in ka haife shi ka haifa wa duniya.
Umma. Sun da zuwa.
Yawwa.
Aliya ta ce mun kuna waje kun zo, me yasa ba ku shiga ciki ba?
Mu shiga cikin mu asuwa. Ai ba mu kai nan ba, wai an ce da mage a uzu. Nan ɗin nan shine yafi dacewa da mu.
Haba Umma. Dan Allah ya zaki ce haka. Ni fa dama tun da Aliya ta ce mun tare da Jazuli aka zo. Na tabbata ya je ya haɗa ni da ke ne.
Haɗi baka ce. To me abin haɗi a ciki? Ai abin da ya faɗa gaskiya ne. Yaya yaro zai taka saboda yana alfahari da ɗan uwansa ije ya same ka har ofis gwiwa bibi ya durƙusa ya ce ka bashi kuɗi, ka nuna kai bai isa ba a wajenka, ka watsa masa ƙasa a ido ka ce ba za ka bashi ba, shikenan kuma ka ce zuciya ta ce daɗi, sai kuma ka ce ya haɗa mu tsakani da Allah.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Ba fa na hana Jazuli wannan kuɗin ba ne, kuɗin da ya tambaya ne suna da yawa. Kuma sannan idan ma na bashi kuɗin ba fa wani abin arziki ce zai yi da kuɗin nan ba. Cewa ya fa wai birthday za su je su yi shi da abokansa. Su kaɗa kuɗin su kashe kuɗin a shashancin banza da wofi Umma.
Al'amari ne na zamani. Ba zamanin nan ba ne yasa ka saiwa matarka mota take yawo a gari? Saboda haka tunda kwai ce yana so har ka iya ɗauka ka ba matarka, dole ne ka ɗauka ka ba ɗan uwanka. Duk abin da zai yi ma ya je yi mana, ai ya rage nasa.
To ki haƙuri. Yanzu dai idan na ba Jazuli wannan kuɗi 500,000 da tambaya shikenan?
Shikenan. Amma da wata. Saboda tun da ka fara aikin nan, ƴan uwa na ranka ta kaf ba abin da ka taɓa wani dangin mu. Akan menene? Kaga kaka ta ce wayarta ta lalace, kuma lalle ne ka sai atamfofi ka raba wa dukkan dangin mu. Yawwa, kuma sauran ƴan uwa da abokan arziki da aminai na na kusa, kowa ka ɗauki sunansa ka rubuta, wanda Allah ya tsaga rabansa mai 10,000 mai 20,000 ka babba su, shine zama lafiya. Yawwa, yadda nake so kenan.
Shikenan Umma. Insha Allah zan yi yadda kika ce. Kai kuma kan uwar gami sai ka tura mu account number ɗinka in tura maka kuɗin ko? Shikenan? An gama.
Shine dai zaman ka lafiya, kuma Allah ya albarka, Allah ya yauƙaƙa, Allah ya ƙara buɗe.
Amin Umma, na gode. Amma dan Allah ki daure ki shiga cikin gidan nan. Saboda ni ba zan ji daɗi ba a ce kin zo gidana Umma, har cikin gidana kin ki shiga ciki. Wallahi ba zan ji daɗi ba.
Ciki? Ina da wannan mutuncin da darajar? Wace karɓar ma za ta yi min wannan yarinyar? Jazuli, ka duba ka ga yadda yarinyar nan ta fito daga mota, tana wani karereya, tana haka, tana wani karkaɗaɗɗen mukulli. Na haifi ɗa ya sai mata mota, dole ta kaɗa min shi a fuska. Ta wuce, kuma yanzu sai mu shiga cikin gidan mu ce da ita me? Me za ta ce da mu? Jazuli mu je kaji?
Kin ji dan Allah ki haƙuri Umma.
A'a, irin wannan al'amari yarinya kina wani karereya, to wai duk aikin zamanin ne wai yanzu ya zama sa mayafi a lulluɓa kai ga mata aure ya zama wani ƙauyanci, saboda ka sai mata mota sai ta yafa ɗan siririn gyale a hannu tana haka da shi kamar mai karyayyen hannu. Wai zamani lullubin ma ya gagara, kaga shikenan ai da take taya wace ya wacenta sai kaga maza su ne mata ɗan kira, kai kana nan kana aikin banza.
Insha Allah zan mata faɗa kuma za ta gyara. Ni dai dan Allah ki daure mu shiga cikin Umma, ki haƙuri kin ji.
Jazuli, za mu shiga ɗin?
Sai mu shiga yi.
To, Allah dai ya sa an yi farfesun kaji. Ai dama fushin na ba wai yayi nisa ba ne.
Shiga mu shiga mu.
Zo mu je.
Kaga mutumin tun da ya samu aiki, ya samu kuɗi. Dan zuwa wajen namu da yake yi ma ya gagara.
Anas, ba yanzu ma gama hirar da kai ba? Ai gaba ɗaya tun da ya kuɗi mutumin nan kawai dai sai a hankali kawai. Ka duba fa gani wani irin halacci ne baka mai ba Anas. Amma mutumin nan duk ya watsar da mu.
Gaskiya dai ba shi da mutunci, amma menene ne guys? Haka rayuwa take dama. Kawai ku basar.
Assalamu alaikum.
Yana gani ya kwashi.
Ya ne?
Ba ya rasa.
Kai. Ga yan nan fa ba ku da dama. Ana nan ta yi ne?
Fasa.
Wa haka nan dai ba za a ɗan natsu ba ɗan dinga ɗan ajewa time to time alaji. Gayuya ne kwana biyu ba mu haɗuwa ko?
Ai ka fi kowa sanin me matsalar. Kai gaba ɗaya tun da kai kuɗi ko in ce ma tun da ka samu aiki duk ka watsar da mu. Ka je can kana ta rayuwarka. Normal ne.
Gaya masa dai. Gaya masa.
Kun ga ba za ku gane ba ne. Wato aikin da na samu nake yi ne, wallahi ba ni da lokacin kaina. Har weekend fa aiki muke yi.
Kaga ba wani pretending da za ka yi, kawai ka ce ka yi sababbin abokanai wanda kuke aiki da su kwasa su mu ka aje mu, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, nan kake barin mu. Na kati ma wahala yake mana. Na flavor da kul ɗin da muke siya ma yanzu ba mu da shi. Haba.
To yanzu dai na gane. Duk dai ku yi haƙuri, na yadda ban kyauta ba amma ku yi haƙuri. Na san dai matsalar. Ai labari ne babu ko? Kowa yanzu zan karɓa account ɗinsa, zan samu ku 100,000 kowa ya je ya huta. Hakan yayi?
Ko Kai fa tumina.
To ai kaga in dai kai wannan mu sai dai mu dinga yaban ka yanzu, ba wani zancen zagi ko ba haka ba.
A'a. Gayo an ji naira ko?
Yanzu kaga ba sai mu canza shishoshin nan ba. Kaga fa shishan nan da Allah.
Na abin da nake so kai ne babban abokina, fara ban naka account din.
To amma ha baba yanzu zaka sa mana kuɗin nan fa. Daddin nan gurin a ƙone miki.
Yanzu zan yi gashi ga gashi yanzu kowa zai ji alat.
Ya ƙone.
Ma da yanzu kowa zai ji alat. Ba ni naka.
Aliya, Aliya.
Aliya. Yau ba za mu ci abinci a gidan nan ba ne? Ni ba gaskiya yunwa nake ji. Ko azumi yake ya kamata nake ma adalci ki ji tausayi na gaskiya.
Ba haka ba ne dear, I'm sorry. Wallahi wani iri nake ji kasala. Me zai hana mu je restaurant mu ci abinci a can?
Kin je cin ci kenan? Hakan ya miki? To shi kenan, ɗauko mafinki sai mu je. Sauri fa. Aliya, ina ga fa gaskiya ba wai kasala ce kaɗai take damun ki ba. Akwai wani abu da yake damun ki.
Me yasa ka ce haka?
Saboda na fi kowa sanin ki. Na fi kowa sanin halin ki.
Wallahi baby, wani ɗan damuwa ne ke damuna.
Damuwa kuma? Dan Allah ki gaggawar sanar da ni damuwarki domin na miki maganinta.
To ai baby, kullun damuwa damuwa damuwa, shi yasa na gwammaci kawai in riƙe shi a cikin zuciyana.
Come on Aliya. Abbas ne fa, Abbas ɗinki. Ko kin manta? Da Allah ki daure ki gaya mu.
Wallahi yaya Aminu ne ya same ni ya ce min wai so yake yi wai in bashi kuɗi zai buɗe shagon kayan ball. Na mai bayani bani da kuɗi, ya kasa ganewa.
Aliya kenan. Ai haka mutane suke. Wallahi kallon kuɗi suke mana. Kuma ko da a ce ka ce baka da kuɗin, wallahi ba sa yarda. Kai.
Amma ka san mene? Kawai abin da nake ganin zai fi, me zai hana a sai da mota na kawai a bashi kuɗin ya buɗe shagon nan. Ka san in ba haka ba fa zai je ya ringa yaɗa ni, ya ringa ce bani da mutunci. Ka san halin ƴan uwa.
Kai. Aliya kenan. A sai da mota kuma? Idan aka sai da mota da kike hawa ai sai a mana dariya. Kawai abin da za a yi, kamar nawa shi yake son jarin ya ce miki?
Cewa ya yi wai irin miliyan 3 nan, saboda zai je ƙasar waje zai yi sara, ba a nan zai sai kayan bol ɗin ba. Miliyan 3 ya ce.
Kin san me za a yi? Abin da za a yi shine ki ce ya same ni a office sai mu tattauna da shi. In ga ya za a yi na fidda masa miliyan 3 na bashi. Amma fa sai dai bashi ne ba kyauta ba. Saboda ni ma ba kuɗi na ba ne, kuɗin kamfani ne. So sai ki mai bayani yayi ƙoƙari lalle lalle ya da musu da kuɗin su akan lokaci a mai musu. Kin ji?
Ai ka san na san ba zai yi wasa da shi ba. Ka san shi yana da ƙoƙari. In Allah ya da zan same shi zan faɗa mai.
To saki ran mantin da dai na riga da na magance miki damuwarki.
Ba ya faɗa maka. Ka yi maganin ƙaramin damuwa, saura babba.
A ba. To mece ce babban damuwar?
Yunwa nake ji, ni sauri mu je mu ci abincin nan.
Aliya yake na wai yunwa kike ji. To ai yanzu a gurin abincin muka fito za mu je ba?
Ni sauri.
To ki mun dariya mana.
Aliya, hey, Aliya, Aliya, hey, Aliya, Aliya, hey, Aliya, Aliya, hey, Aliya.
Controller, ka ce mu akwai matsala. Kuma har yanzu ka kasa sanar da ni matsala. Mu zauna mana.
A gaskiya ba maganar zama ba ne. Haka ne, akwai matsala. Ina mai takaicin sanar da kai cewa matsalolin da ke faruwa na kuɗaɗen da suke ɓata a kamfanin nan na kowane ofis, bincike ya nuna min cewa daga ofis ɗinka suke fita. A ƙa'ida bai kamata in sanar da kai wannan zancen ba, amma bisa mutunci da ke tsakanina da kai, na ga ya dace in zo in sanar da kai ka san abin da ake ciki.
Amma controller, yanzu me abin yi to?
Abin yi kawai shine a maida kamfani kuɗinsa. In ba a samu kuɗin kamfani an maida musu da shi ba, akwai matsala. Ina mai takaicin sanar da kai cewa in dai har ba a samu kuɗin nan ba, banda aiki da zaka rasa, Sai ka tafi gidan yari.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Taimako ɗaya zan iya yi, shi ma zan yi ne bisa irin adalcin da kake min a wannan kamfanin. Kana kyautata min iya daidai gwargwado, ni ma kuma wannan dama ne da nake da shi na in kyautata maka. Har sai bayan sati 2 sannan sai in miƙa, amma a yi ƙoƙari nan da sati 2 a samu kuɗin kamfani a maida masa shi.
Insha Allah zan yi haka. Na gode. Insha Allah zan yi.
Nan mutumin me ya faru yau ina ce ma barka da zuwa bai ma yi min abin da ya saba yi min. Kuma dai mene wataƙila wannan ikon jijiyar yarinyar ce.
Kin ga tun da dai har yanzu bai dawo ba. Idan ya dawo sai ki biyo ni da kuɗin gida. Ki kawo min sai ki zo ki karɓi abinki. Ko ba haka ba?
Wallahi ban san me yasa ma yau ya jima ba, bai jimawa har haka.
Assalamu alaikum.
Ya ina ta ce maka sannu da zuwa ka ki amsa lafiya?
Ki haƙuri.
Wallahi Anti Maryam ce tun ɗazun take zaman jiran ka dama. Gold ta kawo min wai tana son in siya, tana son ta yi amfani da kuɗi yanzu yanzu. 100,000 ne kawai.
Ki ba ta abinta, Aliya. Ki gaya mata ni ba ni da wani 100,000 da zan iya sayan gwal a halin da nake ciki yanzu. Gaskiya.
Haba dan Allah, ta kai awa ɗaya tana zaman jiran ka tun ɗazu sai ta ga kamar ne mata wulaƙanci haba.
Aliya, ba ni da kuɗin da zan iya sayan gwal yanzu. Kin gane? Idan kuma ke kina da kuɗin da zaki saya a kankin kanki, to ki saya ki bata kuɗin ta ta tafi. Kin gane ai?
Yawwa. Ice ko dai kin yago mana da ɗan kawar kauri. Don ni ma na samu.
Anti Maryam wallahi ya ce bayi da kuɗi.
Kamar ya bashi da kuɗi. To da yake ce bai yi ra'ayin siya ba. Dan ni na san bai rasa ba.
Haka dai ya ce bayi da kuɗi, ki haƙuri.
Aikin banza kin sa na ɓata lokaci na a banza a wofi. Ni wallahi na sani ma na tashi ne tafiya ta da tun na je na kai wa Hajiya Binta ta riga ta bani kuɗin. Kin sa na ɓata lokaci na. Ina tsiya ina 100,000. Ina tsiya ina 100,000. Ai kin ga irin ta. Bari ki ji in gaya miki, Aliya, idan za ki canza taku ki canza. Dan ni ba zan iya zama da namijin da ba zai iya sai min abin naira 100,000 ba. Ina tsiya ina 100,000. Ki canza taku in za ki canza, wannan ba mijin zama ba ne. Ba mijin arziki ba ne da za a zauna da shi. Ki canza taku na gaya miki, ke yarinya ce, baki san inda yake miki ciwo ba ne, shi yasa ni kin ga tafiyata ba zan iya irin wannan ƙananan harkokin ba 100,000.
Ki haƙuri Anti Maryam.
Allah ya sauwaƙe. Kin ɓata min ma rai wallahi.
Kai dai gaskiya yau ne ka watsa min ƙasa a ido.
Ai at least ko baka yi niyyar sai min gwal ɗin nan ba, tun da kaga Anti Maryam ne ta zo, ya kamata ka saya min ko don gudun maganganunta, ka san ta.
Aliya, oke, me kika ɗauke ni? Saboda ni ne mai kuɗin banza ko kuma mai kuɗin banza? Shikenan kuma duk wani shara da bola da kika yi ba sai ki zo saboda ni Abbas ni ne mahaukaci ban san ciwon kaina ba? Sai banza sai wofi. To ai ga irin ta nan. A dalilin matsa min da kike in sayi wannan in sayi wannan da ke da Umma da Jazuli. Kun san na cikin matsala. Kuɗin kamfani ya yanke a kaina, naira miliyan 40 ake nema a hannuna. Ina nake da hanyar samun naira miliyan 40, Aliya?